Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka, za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road, daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago, daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna Gidan Dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi, daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh zalima, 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 zalima.
Wai me yasa baka jin tausayi na ne eh? Tunda abun nan ya faru, tunda na yi barin nan, gabaki ɗaya ka canza min, kamar da kaina na yi, kamar ina sani na yi. Kar ka manta da cewa na fi ka son ɗan da yake cikin ciki na, amma dai tunda abun nan ya zama kaddara, ni ma na haƙura. Ka canza min, ka raba wurin kwanciya da ni, ya kake so in yi da rayuwata? Mace ce ni.
Ni ma ban ce laifinki ba ne. Amma wannan abin da kike mun shine zai ba mu babban matsala tsakanin ni da ke.
Matsala, matsala. He, matsala ta nawa? Jamil, matsala ta nawa banda wanda yanzu muke cikinta? Kullum cikin tashin hankali, kullum cikin ɓacin rai, ya kake so in yi da rayuwata? Eh?
Kinga, wannan matsalar ki ce, kanki ake ji, ni bari in ci gaba da bacci na.
Ya Allah, Allah, Allah ka fitar da ni daga cikin wannan halin da nake ciki. Ya Allah, Allah ka gane da mijina. Ya Allah, Allah. Tunda ka ce ba zan kwanta a kusa da kai ba, tunda haka kake so, ni bari in kwana a zaune ina maka fifita. Na tabbata Allah yana tare da mai gaskiya.
Ina jin motsi ne, Nazifi ne ka fito?
Na'am yaya.
Haka fito?
Na fito yaya.
To.
Wallahi zan tafi gurin aiki ne yanzu haka. Saboda jiya mai gidana ya dan mun fada akan makarar da ne wallahi.
Ai dama ka san komai ake so, baka ji Hausa sun ce wai da sassafe ake kama fara. Komai da sassafe ya fi sauƙi. Nan da nan sai kaga an samu abin da ake so da sassafe.
Amina. Na ce na ajiye miki dan kuɗi a gurin da kike ajiye dan canjin ki. Ko da zaki dan nemi wani abin ki siya haka.
To ba damuwa, na gode, Allah ya maka albarka.
Amin amin. Ni zan wuce.
Albarka. Na ce Nazifi.
Na'am ya.
Ni kwanan nan fa ina ganin fa lamarin naka kana canjawa. Me yake faruwa ne?
Eh to gaskiya yaya akwai matsala.
To a gurin aikin ko?
A'a, ba wurin aikin bane. Kin san idan ɗan adam na rayuwa to dole sai Ubangiji ya jarabce shi da wasu abubuwa daban-daban.
Wannan haka yake, haka yake, haka yake.
Fatan mu dai komai ya farko zai ƙarshe insha Allah.
Allah ya yarda, Allah zai kiyaye. Allah ya yarda, ana na ana ci gaba da addu'a.
Allah tabbatar.
Za a taimaka addu'a, Allah ya tsare.
Amin amin ya.
Allah ya kare ka.
Amin amin.
Eh, Allah ya tsare ka.
Amin ya.
Allah ya tsare gaba da baya.
Amin da Rasulullah.
Eh, a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a.
Amin ya.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya sawaka. Allah sarki. Allah ya yarda lafiya za ka gama insha Allah.
Wace ce farin ciki na zalima zalima, wace ce bakin ciki na zalima zalima, oh zalima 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 zalima.
Amarya, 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 ba kya laifi. To ya aka yi ne? Yawwa, dalilin da yasa na ce ina so in sanar da ke ba shine so dole ya zama dole ne mu shifting wannan schedule din namu a yau. No, ba wani abu bane, saboda dama madam ce ta ce tana da wani uzuri mai ƙarfi kuma so kin gani ya kamata a barta ita ma ta yi uzurinta, ko ba haka ba? Eh, shine. No, kada ki damu. Sannan kuma ina so ki kashe da sanin cewar kin ga jibi ne zaki zo ki gaida uwar gida ko? Yawwa. To shikenan. To ki huta lafiya. So sai an jima. Amarsu, amarsu ta ango, sai an jima. Ta.
Wake har yanzu ruwan gidan naki bai kafe ba kenan. To kuwa ina so ki sani, kina wahalar da kanki.
Duk abin da kake yi, Allah yana sama yana kallon ka.
Shawara ɗaya da zan baki, ki daina ƙoƙarin cusa kanki a wajena. Shawara guda ɗaya zan baki. Yanzu ba take nake ba.
Idan ka cutar da ni,
Allah zai bi min haƙina a kanka.
Wannan matsalar ki ce. Ni dai na baki shawara kyauta. Ki ƙoƙarin nisanta kanki da ni.
Wace ce farin ciki na zalima, zalima? Wace ce bakin ciki na zalima, zalima? Oh zalima, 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 zalima.
Lantin kuwa za mu je? Ai ban sani ba, zan yi saurin je in shirya.
A'a, kin ga, ke zaman ki ba da ke zan je ba. Yanzu nan Allah ya zan je in dawo.
Anti, jiya ma.
Kin ga, bana son jin komai daga bakin ki. Kin manta cewa aiki na kaki gidan nan ba wai ki zauna ki rinka gadi na ba?
Allah ya baki haƙuri, anti.
Amin, ki tabbatar da cewa kin gama komai kamin in je in dawo.
To.
Zalima soyayya, ni nake maka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na zalima, zalima? Wace ce bakin ciki na zalima, zalima? Oh zalima, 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 zalima. Zalima soyayya, ni nake maka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na zalima, zalima? Wace ce bakin ciki na zalima, zalima? Oh zalima,
Salamu alaikum. Malam Suleiman, ya gida? Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Amin amin. Ya ake ciki? Kun yi waya ne? To, amma yanzu kai kana ina yanzu? To, abin da za a yi, ka gane? Gobe ka zo mu haɗu da kai a nan Zuro. Eh, a nan Zuro ɗin. Eh. Eh, insha Allah. Eh, za na fi so ne ai mu je gani ga ka gashi, sai mu tattauna mu gama magana. Eh. To, gara mu zo mu yi magana gani ga kai gashi kawai, me za a bayar, me za a yi magana kawai a wuce wurin. To, ba damuwa. Eh, ba damuwa. To shikenan. To babu damuwa, insha Allah duk abin da ke ciki sai in gaya maka tunda zan je wurin gobe. Eh, to shikenan, na gode. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhaji, barka dai.
Eh, yawa, ranka ya barka da.
Nazifi. Ka yi baƙuwa tana waje tana jiran ka.
Baƙuwa kuma? Wace mata ce kuma za ta zo gurina?
Eh, wata yarinya ce, amma ta ce ba taɓa zuwa ofis ɗin nan ba, yau ne karan zuwan ta na farko.
To, sai ban yi da wata ne za ta zo gurina gaskiya.
No, kar ka damu Nazifi, ka je ka ga wace ce ai, ko da me ta zo.
Alhaji, ai abin da mamaki ne.
Eh, ka je din, ba mamaki sai ga ka santa kuma ai. It's possible.
Lafiya lau.
Eh, ni ce. Ba ka gane ni ba ko?
To ina jin ki dan ban gane ki ba har yanzu.
Ba ka gane ni ba ko? To ni na gane ka. Ni suna na Laure, mai aiki a gidan Hajiya Zura, matar mai gidan Alhaji Bello.
To me kuma ya turo ki ki faɗa min yanzu?
Gaskiya ba ita turo ni ba. Wannan zuwan kaina da kaina ne.
To me kike so ki faɗa min ne? Ni kina min magana cikin sarƙaƙiya, ban gane ba.
Saboda ina so sanar da kai wani muhimmin zance. Domin a halin yanzu kai kaɗai ne zaka iya fitar da mai gidanka Alhaji Bello daga faɗawa cikin tarkon da Hajiya Zura take dana masa. Da farko dai ina so in sanar da kai akan cewa akwai wani sharri da Hajiya Zura take shirin ɗana maka, wanda ita kaɗai ce ta san menene manufarta.
Ban gane me yake nufi ba har yanzu ne.
Ka sani cewa Hajiya ce ta sa aka ɗauke ka a cikin wannan kamfani. Kuma ta iya bakin ƙoƙarinta wajen cewa ta ga an kai ka wajen ofishin mai gidanta. Ka sani cewa Alhaji mutumin kirki ne. Amma a halin yanzu ina mai tabbatar maka cewa Hajiya cin amanar Alhaji take yi. Da wani wanda ban san ko wane ne ba.
Ke, kin san me yake faɗa kuwa? Kin san wannan zargin da yake magana zai iya janyowa wurin aikin ki? Kuma ki kaddara yanzu wannan zargin naki, me yake tunanin zai faru da ke? Kin san Hajiya ta ɗauki mummunan mataki a tattare da ke?
Duk da cewa ba ni da kwakwaran hujja, amma gaskiya ba zan iya jure ganin wannan zaluncin ba. Kuma kai ma kana cikin tsarin wayar da take ƙoƙarin cutarwa. Duk da ban san me take nufi da kai ba a halin yanzu. Amma matuƙar in baka ɗauki matakin tseratar da kanka ba, amma gaskiya idan baka tseratar da kanka wajen ɗaukan mataki akan wannan aikin da kake tare da mijinta ba, to babu shakka wani abu mara daɗi yana shirin faruwa da kai. A lokacin da ka je gidan, ka ga wani a zaune a ƙofar gidan?
Eh, na gan shi. Shi kuma menene nashi a ciki?
Hajiya ta kawo shi ba don son ranta ba ne. Hajiya ta yi wa Alhaji asiri ne, kuma sai aka samu matsala bai samu ya ci ba. Hakan ya sa ta sa dole na ɗauki abincin na zubar da shi ba don sa ranta ba. Wani da ka gani a ƙofar gidan, shi na sa shi don Allah ya karɓa ya je binne min abin da aka sa na je na binne. Saboda ya ga farfesun kifi ne, ya ƙi binnewa ya je ya amfani da shi. Wani asirin da ya ci shine ya ja ya manne wa Hajiya kamar ɗan kaɗafi. Allah ne kaɗai ya san irin rayuwar kuncin da matarsa take ciki a halin yanzu. Idan har za mu iya taimakawa Alhaji, tabbas ya kamata mu taimaka masa. Domin a halin yanzu nake faɗa maka, Hajiya ta fita, kuma na san tabbas ta fita ta za su haɗu da wani ne.
Kar ki damu. Yanzu na gane komai. Kuma na miki alƙawarin cewa zan tona asirin Hajiya. Kuma ina so in sanar da ke wani abu cewa wannan maganar da muka da ke ya kasance tsakani da ke ne kawai.
Dama na yanke shawarar yanzu lallai in faɗa maka, saboda na san gaskiya za ka iya taimaka masa.
Kar ki damu. Yanzu na gane komai. Zan tona asirin Hajiya Zuhura. Amma kin san me nake so da ke? Ina so wannan magana ta kasance tsakani da ke ne kawai. To ina kuma Alhaji Jafar ya fita a irin wannan lokacin? Me yasa zai ce zai tona wa Hajiya asiri? To ko dai shine mutumin da take cin amanar mijinta da shi ne? Gaskiya wannan yarinyar da alama tana da gane abubuwa. Zancen ta yayi kama da gaskiya.
Muka kullata gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh zalima, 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 zalima.
Wannan shine abin da ya faɗa min. Matuƙar na wuce yau ban cika masa alƙawarinsa ba, to fa tabbas ya ce sai ya tona sirrin da na daɗe ina ɓoyewa. Na sani duka waɗannan abubuwan da kika lissafo ga baki ɗaya halinsa ne, yanzu dai menene mafita? Ni ma abin da nake gudu kenan. Matuƙar Abdulaziz ya san waɗannan abubuwan suna ci gaba da faruwa, to fa na tabbatar da cewa ba zai sake ɗaga min ƙafa ba. To shikenan, na ɗauki shawaranki. Yanzu abin da nake so, ba zan iya tafiya ni kaɗai ba, sai dai mu je ki raka ni, idan ya so sai ki zauna a mota ki jira ni. Eh, zan biyo in ɗauke ki. Okay to.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh, zalima, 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 zalima.
Yes. Shigo, a buɗe take, shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ai na yi tunanin ba za ki zo.
To ai in ba dan ka ba da zaɓi ba, da ko zuwa ma ba zan yi ba.
Wato dama kuma akwai wata tambaya da nake so miki. Na ga na haɗa ki da ɗan sanda. Amma sai ki gaya min kin ba shi kuɗaɗe masu yawa. Kuma ba tare da ya miki aikin ba. Me ya faru?
Haka ne, kawai dai lokacin da zan buƙace shi ya min aikin ne bai ƙaraso ba har yanzu.
To yanzu wani irin aiki zai miki?
Kar ka damu, nan da kwana 2 in Allah ya yarda komai ya daidaita zai ma wuce kamar ma ba a yi ba.
Ok, kuma menene dai? Shikenan, yanzu ya kamata mu hanzarta ya abin da ya kawo mu, saboda ina da tarin ayyuka da yawa a ofis.
Ni ma da ka gani na ina da abubuwa da dama a gabana wanda bai kamata ma a ce na zo a irin wannan lokacin ba, saboda ba na son wani zarge-zarge ya biyo baya, musamman a irin wannan lokacin da abubuwa suka ɗau zafi.
Gaskiya ne wannan. Kuma menene? Na san zaki ji da shi. Babu matsala.
Mai gida. Mai gida.
Lafiya ki rabka min kira ko kin bani ajiya ne?
A'a. Dama na ga baka bar kuɗin cefane ba ne, kuma kana ƙoƙarin fita.
Cefane? Ni zan ci abincin bayan ke zaki ci? Ki je ki nema da kanki ma ki ci.
Haba Jamil, amma dai ka san haƙƙina akan ka yake ko?
Kin ga Zara, ni fa na gaji da dafa raƙumi shayi. Ni ba wani amfanuwa nake da ke ba. Da har ke zaton zan ci gaba da kula da ke.
Haba Jamil, ya aka yi ka canza haka? Kar ka manta da cewa fa ni matarka ce. Sannan Allah zai tambaye ka haƙƙina a kanka. Yana da kyau ka rinƙa ganewa mana. Ba abinci, ba ciyarwa, ba komai tsakanina ni da kai ɓacin rai. Haba, haba.
Lallai Zara, rashin kunya take har ta isa ki kalli ido na ki ringa faɗa min haka.
Ba haka ba ne. Ba wa'azi nake maka ba, amma ina faɗa maka gaskiya ne.
To an faɗa miki ni jahili ne?
A'a, ba haka nake nufi ba.
Kin ga Zara, wallahi idan kika kuma yin wata magana sai na farfasa miki baki.
Shiga uku na wallahi ni kan wallahi wallahi idan baka canza ba Allah fa sai taɓa barin ka ba. Haƙƙina ne fa akan ka ba. Ka wulaƙanta ni ba abin da kake ma a cikin gidan nan. Wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah na roƙe ka Allah kai ka san halin da nake ciki Allah kai ka san masifar da nake ciki Allah. Allah ka yaye ma.
Nazifi, me yake faruwa ne?
Na'am.
Na ga duk ka canja ka fita daga hayyaci. Ko zuwan wannan yarinyar ta zo maka da wani al'ajabi ne wanda ya dagula maka da safe?
Alhaji, wallahi wani abu ne ke damuna ne. To kuma na kasa yadda zan bullo wa al'amarin ne yanzu.
Eh, wannan is normal ai. Na gane duk ka fita daga abin nan ɗinka.
Wato Alhaji, a iya sani na dai a iya rayuwar da muka yi da kai, kai mutumin kirki ne. Sannan kuma ba zan taɓa so in ga za a cutar da kai ba, kuma ina gani na bari.
To, ban fahimce ka ba.
Matarka ban da wata alaƙa da ita. Ta ɗauko ni ta zo ta sama min aiki a wannan kamfanin, kuma gashi yanzu haka yana cikin ofis ɗinka a zaune. Sai dai wani ragon azanci a ce ita take ne cutar da kai.
Cutar da ni? To amma ya aka yi kai ka sani ko me hujjarka ko me ka gani irin ka gane ai.
Alhaji, yadda za mu fahimci wannan maganar ko kuma yadda za mu gane ta, ina so don Allah yanzu mu gwada wani abu. Gwada kiranta a waya.
Kaga, mutumin ne fa yake kira na.
To, rabu da shi kake daga.
Ni ma dai na yi mamakin ganin kiransa a irin wannan lokacin.
Zalima. Wani lokaci, wani zamani, wani ƙarni ne. Wani ƙarni ne, wani zamani, wani lokaci. Kai zalimi, ita zalima, wancan zalimi. Zalima, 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 zalima.
Again.
Kuma?
Gashi na kira sau uku bata ɗauka ba.
To Alhaji, yanzu abin da za a yi, ka kira layin shi na ofis.
Manaja. Mijinki ne fa yake kira na.
Mijina kuma? To me zai saka ya kira mu a lokaci ɗaya? Yanzu fa ya gama kira na kuma ya dawo yana kiran ka.
Saboda lokacin da zan fita, na ce mai ina da wani uzuri zan je yanzu in dawo. Amma ke a tunanin me ya faru?
Ka ji ko? Shi ma bai ɗaga ba.
Alhaji, in ba damuwa ina so ka kira personal line ɗin shi kuma.
Alhaji, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. Wato duk duniya ba mutumin da ka yarda da su, ka aminta da su sama da mutane guda biyun nan. Wato matarka Hajiya Zuhura da kuma Alhaji Jafar.
Haka ne.
Sannan babu wayansu mutane da suke cin amanarka sama da su, suke nema su ga bayanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan kuma Alhaji, tsoro na a nan shine kar a ce yanzu sun riga da sun san sun gane cewa ka ɗan san wani abu, su yi ƙoƙarin illata ka ko kuma su yi ƙoƙarin kashe ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da ya kamace mu yanzu kenan Alhaji, mu dage da addu'a kuma ka dage da addu'a kai ma. Sannan kuma Alhaji, kar mu yi ƙoƙarin shigo da hukuma cikin wannan kes ɗin yanzu tukunna. Ka bari sai ka je gida ka koma, ka je ka kama Hajiya red handed da hannu dumu-dumu tukunna da laifi.
To yanzu Nazifi, a ce in ban ɗau mataki ba a yanzu, to me ya kamata a yi? Wanda duk duniya ba wanda na yarda da su kamar wannan mutum guda biyu, kuma su ne za su yi haka. Yanzu gashi sun karya dukkan yadda ta da take a kansu kenan.
A'a Alhaji, ai masu idanu an ce su suke gane girman rami. Sannan kuma wanda ya iya zance, in dai zai baka magana to sai ya ƙara nashi a ciki, sai ya mata kuskurima. To shine abin da yake faruwa tsakaninka da Hajiya Zuhura. Amma idan har rabonka ya rantse, za ka iya gano allura a cikin gulbi. Ka yi haƙuri har sai lokacin da za ka jefa wa Hajiya hujjojin da ba za ta iya kare su ba.
Kai. Na gode. Na gode, na gode Nazifi.
Kana ji? Ni fa har in zan zo gidan nan in ga Hajiya, to lalle ko ba albashi ni zan iya zama a cikin gidan nan.
Kaga ko za ka yi mutuwar jaki a saura, kuma a garin Hausa kaga ba mai ɗauka icin musulmai. Ai abin da yake faruwa, matsawar za ka zo ka ce za ka yi aiki ko ba albashi, to fa kana da mata, matarka me za ta ci, me kuma za ka tanadar wa 'ya'yanka?
Ni ina ruwana, in dai zan ga Hajiya ai ni magana ta ƙare. Kai ni fa Hajiya mutum ne kirkici. Samun mace kamar ta, kai gaskiya sai an yi, sai an wafa.
To ai sai kai haƙuri, ba kai ka samu ba. Sai ka bar wanda ya same ta iya bi dukkan wannan nagartar tata. Kai ma ka yabi matarka, dan da alamu duka sun nuna cewar matarka haƙuri take da kai wallahi. Kuma kaga in baka ba hankali ba, duk abin da ya faru tsame hannuna zan tsam barka a ciki wallahi, tsumu tsumu ya gaya a cikin kunu.
Hello?
Zuhura, ki saurare ni ki ji mai zan faɗa miki. Kin san wane ne ni, kin san kuma me zan iya aikatawa. Na rantse da wanda raina yake hannunsa a yau, idan ban samu labarin mutuwar mijinki ba, to wallahi a gobe sai kin riski gawar mahaifinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sanin kanki ne cewa ina iya aikata dukkan abin da na furta, kuma wannan ba shi ne karo na farko da kika gasgata hakan ba. Zaɓi ya rage naki, ko dai ki kashe mijinki ko kuma ki yi jana'izar mahaifinki. Shawara ta rage ga mai shiga rijiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulaziz. Hello?
Ke da kike waya?
Ba waya nake yi.
Dakata. Na fi gaji da wannan raina hankalin naki. Ko baki san na san komai ba ne?
Ha? Ko tunanin ke kaɗai ke da wayo?
Haba Alhaji, me yasa kake irin waɗannan maganganun?
Ina so ki bani amsar tambayar da zan miki. Ke da wa kike waya?
Ba wata waya da nake, kawai dai ina tsaye ne da waya a hannuna, amma ni ba magana nake ba.
Tabbas na shigo na same kina waya, amma kin ki gaya min da wa kike waya. Gashi zuciyata ta fara raya min abubuwa kala-kala.
Ban gane me kake nufi ba.
Eh, dama ai ba za ki gane ba. Amma na tabbata gobe idan na zauna da Alhaji Jafar zai bani labarin duk abin da yake faruwa.
Alhaji Jafar kuma? To me ya haɗin sabgata da Alhaji Jafar? Na ga dai babu ruwan biri da gada ko?
Na so a ce wannan abin da yake faɗa tun daga zuciyarki har kan harshenki haka yake. Amma sai dai yanzu na gane ke azzalima ce. Me son ta wulakantar da darajar auren da yake kanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin zargi na kake yi kenan?
Babu batun zargi. Na rasa dalilin da yasa kika sa Alhaji Jafar ya ɗauki Nazifi a matsayin ma'aikaci. Haka shi ma kuma Alhaji Jafar na rasa dalilin da yasa ya ɗauke shi ya matsi ya yarda da hakan ya zama ma'aikaci. Haka ne, duk da dai na san akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninku.
Kaga, ka dai san cewar zargi a aure babu kyau ko? Dan Allah kar ka lalata mana zaman mu, ka kawar da komai daga ranka.
A barin sanar da ke. Ina mai tabbatar miki da cewa kuma gobe da safe amaryata za ta kasance a cikin gidan nan. So don haka dole ki bani amsoshin tambayoyin da zan miki. Kin gane? So don haka ina ganin iya matsawar daɗewar igiyar aure na da ni da ke zuwa gobe da safe ne. Kuma wannan hukunci na ne. Babu wani mahaluki da isa ya sani in janye wannan abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Jamil.
Hajiya.
Zo nan. Ina son zan yi magana da kai. Ina son ka saurare ni da kunnen basira, ka buɗe kunnenka da kyau ka ji me zan faɗa maka. Kaga yau babu inda zaka je a cikin gidan nan zaka kwana. Akwai wani abu da zai faru yau da daddare a cikin gidan nan. Abin da nake so da kai shine duk abin da na ce maka ka yi shi zaka yi. Bana son ko da wasa ka sauka daga kan layin da zan ɗora ka.
Ani Hajiya, duk abin da kika faɗa min yi ainihin shi zan aikata. Ko da wani fa kika ce in kashe, to tabbas zan kashe shi.
All right.
Na sani Jamil, amma duk ba wannan ake magana ba. Yanzu dai zan tsara maka abubuwan da duk nake so ka yi. Ka tabbatar da cewa dai baka canja ba, shine kawai gargaɗi na a gare ka.
Shikenan.
Kaga, ka koma bakin aikin ka, ka baza kunne kana sauraron mutane.
Okay ma. Okay ma.
Ka gane? Dan matso ka ji. Ka gane? Dan matso ka ji.
Yawwa. Kin ga na wanke miki ko yanzu me ya rage wannan bunsiraye na zan kaiwa.
Allah ya sa yadda kake duba na haka ‘ya'yanka za su duba ka. Allah ya maka albarka ya raba ka da duniya lafiya. Allah Ubangiji ya sa duk inda ka je ka zama tauraro, kuma duk abin da kake nema Allah ya baka. Allah ya buɗe ma ƙofofin samu gabas da yamma, kudu da arewa. Ka ji babana?
Ai ba wani abu da za a yi, kawai bari in je in kai musu.
Ka da mun da faranti.
To.
Au, zo.
To.
Zauna.
Ai ba su ci abinci ba ne bunsirayen nan tun jiya.
Wai ni kwana biyu ina labarin Zuhura?
A na ya kwana biyu mun dan watse da ita saboda ta dan yi man gajanci ne, kin gane, kawai na batta ta huta. Na dan ba ta hutu gaskiya.
Babana, saurara ka ji. Kaga daman fa ba namiji in yana son mace sai ya sha wulakanci, har idan ita take son shi to fa ya more duniya. Ka san abin da nake so da kai, ka je kawai ku shirya da yarinyar nan, yarinya yar albarka ta gari tana son ka, me kai ka wani kuɓata? To ni dai in kana so zuciyata ta min daɗi ku shirya gaskiya.
Ki gane ba, ita yarinyar na yar zafafa ce, takwara ce. Kwai ta ce wai si mun yi maganar aure. Aure ai ba abun wasa ba ne ba. Ko in na aure ta yanzu ai gwaggwazuma za a yi, amma in na dan samu abin da na samu na ƙara tsayuwa da ƙafata, kin ga at least dai in na auro ta ko ba komai in dan kwatanta wani abu, ba sai ni mata abin da ake mata a gidansu ba, tunda aure haƙuri ake, soyayya ce, dole sai an yi haƙuri, ko ba haka ba ne ba.
Kai babana, ba za a yi ba insha Allah. Wannan addu'ar da nake ma Allah zai buɗe ma ƙofofin samu. Banda kai a yi ta zance, a yi ta zance, a yi ta zance, ba magana aure, kai ma ba za ka ji daɗi ba, ni ma ba zan ji daɗi ba, iyayenta ma ba za su ji daɗi ba. Kaga zan wanke ƙafafuna zan je gidansu, zan sami iyayenta, za mu yi magana ta fahimta.
Zan gaya musu su gaya mana abin da suke so na tabbatar da kana ƙaunarta za ka aure ta, amma ba yanzu za a yi auren ba, su ɗan bamu wani lokaci.
Gane wani abu, kin san fa su masu kuɗin nan ba kowanne daga ciki ba ne yake daraja talaka, ko ba haka ba ne ba. Abin da ya sa ma yarinyar na waɗa da ita saboda ta waɗa da ni tsakani da Allah, amma hanyar jirgi daban ta mota daban. In kai baka kai ƙarfin su ba, ka shiga soyayya da 'yan gidan masu kuɗi yan za su wulaƙanta ka. To shi isa dan ita na gabata da wannan ɗabi'ar, shi isa na yadda da ita, amma aƙalla in na ɗan tasa aka ce kule mu ce cas.
Ni yanzu ka daina zancen kuɗi, arziki na Allah ne. Saboda haka ka gode wa Allah. Ni abin da nake so yanzu ku shirya, in kuka shirya da ita ai shine za a je a yi magana, su su ji daɗi mu mu ji daɗi.
Tunda yanzu dai a burin ki kike so a shirya, umarni na yadda za mu shirya da ita. Bayan nan me kike so in ce mata?
To Allah ya buɗe ma ƙofofin samu kaji, Allah ya maka albarka ya raba ka da duniya lafiya. Allah na gode maka da ka bani wannan ɗa mai kula da ni. Allah ya sa 'ya'yansa su masa fiye da abin da ya mun.
Zan haƙura in yafe mata mu daidaita bara.
Yawwa, ka yafe mata kaji ɗan albarka.
To amin amin.
Allah ya raba ka da duniya lafiya.
Amin. Ina da beautiful face, ɗan kai ke beauty contest, dan na san ko za ki zama feza love baby ki.
Ka gani dai duk ba wannan ba, yanzu ka aje waƙar ka a gefe. Menene kawo ka wajena?
Kin san mugun kyau kike mun in kika haɗe rai wallahi in Allah. To ki haƙuri, na ba ki haƙuri, ki haƙura mene? Kina ji? Abin da ya kana gurin ki ba yacce za a yi ne awa ɗaya biyu huɗu sai na gan ki zan ji daɗi. Ki haƙuri. Na ɓata maki rai, ki haƙuri.
Idan dai har da gaske kana son in farin ciki, kana so na da gaske kuma aure na kake son yi, abu ɗaya ne zai saka ni in farin ciki, shine ka turo magabatan ka su zo a yi magana ko da ta fatar baki ce.
Na zo miki da wani albishir.
Albishir kuma?
Darima kuwa.
Wani irin albishir ne wannan?
Yawwa. Mun yi magana da asawanyata, ta ce in goga miki. Dan lokacin da mai gidanku yake gida yana fure ba abin da yake, to ki goga min sai in tattago ta mu zo mu gaishe da shi mu gaisa, sannan mu yi gaisuwa da roƙon iri.
Dan Allah da gaske?
A roƙi barinki.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka cika mana wannan buri namu.
Me duka shine abun godiya.
Allah ya kai mu lokacin. Gaskiya na ji daɗin wannan albishir ɗin naka.
Ai ina da zan yi tsawon rayan Allah yadda dan balan baje ba sai ne barinkin Allah yadda. Kina ji ko? Bai dai kullum ina gaya miki ita rayuwa sai an yi haƙuri, yau in baka da shi gobe kana Allah zai baka. Ko yaushe in kai addu'a to ka kyautata mai duka kyakkyawan zato, ya ji ka ya karɓa. Biyan buƙatun ne ko ba yanzu ba, kwana ne, wata ne, shekara ce, mai duka zai yi.
To Allah ya biya mana buƙatun mu.
To amin amin.
Zalima soyayya ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani waƙa duniya.
Okay. Na'am. To na ji. To shikenan ranka ya daɗe, ai babu damuwa.
Bismillah Allah.
Eh, ba damuwa. Shikenan ina sauraro. Eh, to madalla, na gode. Na gode, na gode, madalla, sai mun haɗu.
Abba.
A'a, Zuhura. Ana lafiya?
Ashe kana nan waje, na duba ka ai ban ganka ba a ciki.
Wallahi kin gani nan ina waya da professor wani abokina.
Da shikenan. Dama mun yi magana ne da Abdulaziz, ya kira ni a waya ya ce mun suna ƙofar gida. To zan je in shigo da su.
Ok, to shikenan. Ki je ki shigo da su.
Tam. Barin aje da ruman nan.
Lafiya. Lafiya lau. A a a a ke ina waɗanda kika ce za ki shigo min da su a yi maganan aure?
Abba, to ai wannan ita ce innar tasa, wannan kuma shine Abdulaziz ɗin.
Ina mazan da aka ce za su zo kan maganan aure?
Ni ce uwarsa, ni ce ubansa, mahaifinsa ya rasu. Ni da shi muke faɗi tashi. Mun fita unguwa ne, yarka ta ce kana neman shi lalle lalle, shine ya ce min mu taho, shine muka taho a haka saboda mu baka darajarka da kimarka.
Yanzu ban da abinki baiwar Allah, a ƙasar Hausa ina kika taɓa ji an ce an je neman aure da ya mace? To ana maganan aure kuma kya kama maganan wannan? Yanzu shi wannan yanzu maganarsa aka kawo aka zo za a yi? Shi wannan ɗin nan da nake gani, jibi fa irin shigan da yi.
Abba.
Kwarai da aniya shine ɗana, kar ka duba wannan shigan da yayi ka ce zaka hukunta shi da shi. Yana da ma'amala ƙwaƙƙwara da yake tsakaninsa da ‘yarka, kuma zai iya riƙe irin su huɗu. Saboda yana da zuciyar nema. Kuma ka duba ka gani, ai musulmai ne mu, ya kamata ka duba.
To Hajiya, a gaskiya dan kada mu tsaya muna ɓata juna lokaci, yana da kyau a je a nemo duk inda za a samu 'yan uwansa maza, ahalinsa, su zo a yi maganan auren nan. Domin gaskiya babu inda ake ɗaukan ya mace a baiwa ɗan mace. Baya yiwuwa haka. Idan kuma babu, to gaskiya fi sabilillahi ina mai nuna miki cewa ‘yata ta haramta ga ɗan nan naki.
Kamar yadda na gaya maka, bashi da kowa a duniya sai ni, ni ɗin ce zan tsaya, bashi da ‘yan uwa. Kuma aure bai haramta ba.
Yanzu ke kuma ki rasa wanda za ki kawo min sai wannan mutumin, wannan yaron. Jibi fa irin shigan da yi, yaro ba ɗan kowa ba, ba ɗan komai ba ne.
Amma Abba.
Ke dakata dan Allah. Jibi irin jibi abin da yake kansa.
Na ce ma ka daina danganta sa da yadda ka gan shi, kuma ‘yarka ka san tana matuƙar ƙaunarsa, saboda haka ka bar su a yi abin da ya kamata.
To ke kuma ya ishe ki. Ya ishe ki. Dan ni ko ba a tanka min irin wannan. Ya za ina magana kina neman ki
Ni ma kuma ba a min haka saboda na zo da ɗana muna neman alfarman aure a gurinka, sai ka ɗaga min hankali.
Ni kike wa wannan magana?
An gaya. Me haka Abdulaziz, mahaifina ne fa.
Kowane ne ba ma mahaifinki ba, duk wanda baya daraja mata, baya daraja mutane, shi da dabba ba su da bambanci.
Sakanni.
Ga 'yarka nan, ko gwal ce na haƙura da ita, kai ka aure ta ko ka aura mata duk wani wanda yake da kowa da komai.
Ki ce da shi ya sake ni.
Mu ba mu da kowa sai Allah.
Abdulaziz, cika shi sirikinka ne, ya ci daraja.
Ko ba komai zan cika ka saboda ta ce in cika ka. Da ka sake hannunka ya taɓa mahaifiyata, wallahi sai na kashe ka.
To ke in dai ina raye, in dai ina raye a duniyar nan, tsakanin ke da wannan yaron nan aure ya haramta.
Abdulaziz, in dai ina raye ko ba na raye, wannan ce matarka, ka aure ta.
Yanzu Abba me haka fi sabilillahi?
Baki ga abin da yi mun ba? Ko baki gani ba?
Fi sabilillahi Abba, yanzu mutane su zo kawai ka musu wulaƙanci.
Ilaihi raji'un. Ha? Alhaji. Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji. Me ya same shi? Alhaji.
Yawa ofisa, ƙwar ma da kuka ƙaraso. Wannan shine wanda ya kashe Alhaji, wannan kuma shine wanda ya so ya keta min haddi.
Ni kuma?
Kai, da gaske ne abin da ta faɗa?
Eh, ranka shi duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Ni ne abin da ta faɗa, kuma shi ne ya kashe Alhaji.
Kai, kama su. Arrest them. Kai! Follow him now. Tashi, tashi muje. Muje. Kurko shi. Kafa ku bar shi ya wuce.
Wani lokaci, wani zamani, wani ƙarni ne. Wani ƙarni ne, wani zamani, wani lokaci. Kai zalimi, ita zalima, wancan zalimi. Zalima, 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 zalima.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata.
Jama. Ka ɗauki statement ɗinsa.
Okay, sir.
So amma ka san irinsu sometimes suna canja wani, musamman an je gaban alƙali. Duk da ma dai ya amsa da bakinsa cewa ya yi. Ka yi mata fyaɗe? Ka yi mata fyaɗe? Ka game da ka yaro ne ma magana kana cewa ka yi mata? Ka yi mata?
Wannan ko mahaukaci ne?
Da alama kuwa.
Mata aure ka ce kawai fyaɗe? Ka ɗau statement ɗin shi.
Okay, sir.
Mun je gaban alƙalin ka canja. Aka dawo min nan da kai, na rantsi da Allah sai na kakkarya ka. Da yayi fyaɗe. Look at this boy. Ka san me fyaɗe kuwa? Okay. Good. Ka ɗau statement ɗin.
Okay, sir. Mutumin banza. Tashi. Ya sunanka?
Jamilu.
Jamilu wa?
Kowa.
Ah. Kowa? Kowa ne babanka? Kowa ne babanka?
Kowa ne babanka?
Jamilu wa?
Audu.
Audu.
Jamila Audu? Jamila Audu. To garin ya ka afka mata? Kawai sai ka afka mata?
Za mu je kotu aka bayani.
Wace ce farin ciki na zalima zalima? Wace ce bakin ciki na zalima zalima? Oh,
Hawa, Sajan. Nan ba mu guri za mu yi magana. Alhaji.
Sarki, babu komai. Wato na ƙagara ne saboda abin yana ta damuna. Na ga ya kamata in yi takakkiya in zo in same ka. Ka san na haɗa ka da Hajiya Zuhura.
Gaskiya ne.
Shi ne nake ta tunanin shin wani irin aiki ta baka kuma me aka yi mata. Ka san halin mata, kar su zo su jefa mu a cikin rigima.
Kamar yadda ka sani dai, ka haɗa ni da Hajiya Zuhura akan tana neman taimako, kuma ban yi ƙasa a gwiwa ba, na taimaka mata kuma ta biya ni haƙƙina, kuma biya mai tsoka, kuma ni ma na yi mata aikin ta yadda ya kamata. To ina ga kamar zai fi kyau mu bar magana iya haka, Alhaji.
Haka ne, ƙwarewarka da kuma sanin ƙwarewarka shine dalilin da yasa na haɗa ka da ita. To amma kamar yadda na gaya maka, ka san mata suna da ƙaramin tunani. Za su iya zuwa su je su yi wani abun da zai zo ya haifar mana da fitina. Shi sa na ga ya dace lallai in zo in ji idan akwai gyara cikin abin da ta sa aka yi, don kar mu zo kai ka faɗa ciki ni ma in faɗa ciki. To mu ga yadda za a yi a gyara abu.
Alhaji, kamar yadda ka sani, ƙwararre ne ni akan aiki. Kuma wanda wannan ƙwarewar tawa ce ma ta sa ka tabbatar da cewa ni ne mutum da ya kamata na yi wa Hajiya Zuhura aikin da take buƙata. Amma kuma idan na ɗauko na gaya maka abin da na yi mata, zai zama kamar na ci amanarta. Kuma ka san yadda ƙa'idar aikin mu take. Ina jin dai jin daɗin ka shine ka turo ta a yi mata aikin kuma a yi mata shi successfully, kuma an yi haka. Saboda haka ina ga Alhaji, ba buƙatar sai ka ji abin da na yi mata.
To shikenan. Amma dai ya kamata mu yi tunani.
No problem.
Mu kiyaye.
Yawwa, dalilin da ya sa na tara ku abu guda ɗaya ne zuwa guda biyu. Dukkaninku a nan kun ga baƙon abu da ya faru a notice board ɗinmu. Mun kafe hoton wani wanda wasunku sun san shi, wasunku ba su san shi ba. Wannan ba kowa ba ne face Nazifuna Nasu. Zan ɗan baku takaitaccen bayani a kansa. Nazifuna Nasu wani ƙasurgumin ɓarawo ne wanda bai da aikin da ya wuce sata da sauran cin zarafin al'umma da abubuwa mabambanta. Da daɗewa a garin nan kusan kowa ya san shi. Hajiya Zuhura ta tausaya wa Nanaso, ta ɗauko shi ta ba shi aikin yi ba domin komai ba, domin ta taimaka masa ya fita daga wannan yanayi. Sai dai a ƙarshe cin amana ya faru. Nanaso ya kashe mijinta Alhaji Bello ba domin komai ba sai domin ta taimaka masa. Amma kamar yadda kuka sani, an ce mai hali baya fasa halinsa. Wanda suka aikata wannan laifi tare da shi ya tabbatar mana da cewa Nanaso shine wanda ya kashe Alhaji Bello, sannan kuma shi shine wanda ya yi wa Hajiya Zuhura fyaɗe, kuma ya amsa da bakinsa. Saboda haka, kamar yadda kuka sani, dukkaninmu mun ɗauki alkawari akan kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Ba iya wannan caji office ba, duk caji office da za ku je za ku tarar a notice board ɗinsu akwai hoton Nanaso a makale kamar yadda muka makala shi a nan. To mu ma mu ne a haƙu da ya kamata a ce mun nemo Nanaso duk inda yake, domin a jurisdiction ɗin me yake, a yankin me yake. Saboda haka wannan lokacin duk inda Nanaso ya shiga a faɗin duniya sai mun nemo shi. Kuma na yi muku alƙawari ba iya ku kaɗai zan bari ba, da ni za a yi wannan aikin. Idan kuma da akwai wanda ya san wani abu a kansa, ko wanda ya san gidansu, ko inda za mu iya samunsa, zai iya sanar da mu.
Ranka ya daɗe, na sani.
Yes?
Amma ban san takamaimai gidansu ba, amma duk inda yake zama na sani.
Thank you. Wannan zai taimaka mana. Za mu fita tare da ku yanzu. Da kaina za mu je duk inda yake.
Yaya, ki samu ki dan sha kunun nan mana koyaya ne.
Wani kunu, wani shan kunu zan yi? Ana ta wannan abu, ina wani zancen shan kunu yanzu.
Haka ne yaya, amma masu iya zance sun ce sai da ruwan ciki ake jin na rijiya.
Yanzu wani menene makoma gurin aikin naka tukunna?
Gaskiya ya da farko dai ban da tabbas in Alhaji Jafar zai iya ci gaba da aiki da ni. Kuma wannan ma ba ma shine damuwar ba. A yanzu haka ni mutum ne mai laifi a gurin hukumar 'yan sanda, kuma ba ɗan ƙaramin laifi ba. Na tabbata yanzu ba zai ɗauki lokaci mai tsawo ba kafin 'yan sanda su ga wannan ne gidan da nake ciki. Sannan kuma yaya, da zarar sun kama ni, na tabbata komai ya zo ƙarshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu menene mafita?
Sannan yaya, babban tashin hankalin shine ni duk ba kaina nake ji ba. Yanda rayuwar ki yanzu za ta kasance ke kaɗai shi nake tunani wallahi.
Zan iya yin rayuwa. Wai ko ka manta ne? Na haddace duk abin da ke cikin gidan nan. Tun kafin fa in haife ka nake cikin gidan nan. Na san ko ina da ina, ba abin da ba zan gane ba.
Ba wannan ba ne damuwa ta yaya. Kawai dai bai kamata ki zauna a gidan nan ke kaɗai ba. Ga girma sannan kuma ga rashin lafiya. Dole kina buƙatar mataimaki.
To me kake tunani ne Nazifi? Ka duba fa ka ga kai kaɗai fa muke tare da kai a cikin gidan nan. Ɗan uwanka tun da ita fi bai waiwayo cikin gidan nan ba, ba aike ba zuwa.
Na san inda zan samo shi yaya, kuma na miki alƙawari nan da zuwa gobe zai dawo gida da kansa.
Ya Allah, Allah ka bayyana gaskiyar wannan al'amari, Allah ka kuɓutar min da ɗana. Allah ya fitar da kai cikin wannan ƙangi, Allah ya fitar da kai.
Ni dai yanzu yaya, fata na shine dan Allah ki dage min da addu'a, Allah ya bayyana gaskiya duk inda take.
Ka ga ne maka nasiha, ka riƙe gaskiya duk inda ka samu kanka, ka zamanto mai gaskiya da riƙon amana. Kada ka kuskura ka furta wata magana saɓanin gaskiya. Ka zamanto mai jajircewa da ƙoƙarin ganin ka bankaɗo wannan al'amari. Kar ka yadda wannan abin ya baka dama ka zalunci wani. Ka tashi ka je, Allah ya maka albarka, kar ka bari 'yan sanda su kama ka. Ka je, Allah shi albarka, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya tsare ka.
Yaya?
Ya, yaya? Lafiya?
Ina ga mutanen ne fa suka zo fa yaya.
To, Nazifi, ina kake? Yaya aka yi? To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah ka dube mu, Allah ka yaye mana wannan masifa.
My love, my love. Haƙiƙa ke 'yar halak ce. Kin tabbatar min da cewa ke 'yar halak ce. Kuma ni ma tun da kika aikata abin da nake so ga mijinki, zan tabbatar miki da cewa ɗan halak ne. Ba na saɓa alƙawari kuma dama kin san haka. A kurkusa zan kasance miji a gare ki kamar yadda na ɗaukar miki alƙawari. Tunda kin
Abdulaziz. A'a. Nazifi. Nazifi. To waye ba zai magana ba ne ne?
Yaya, ba Nazifi ba ne.
Kamar muryar Najibu. Najibullah. Kamar Najibullah nake jin.
Yaya, ni ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashe da rabon zan ganka kuma? Ashe da rabon za mu gana? Yanzu tun da ka tafi ka sa kafa ka fita daga cikin gidan nan ka ce sati 2. Yau ina ga ka shekara har da ma kusan rabi yanzu. Ka tafi ka banni. Yanzu baka da wata uwar da ta wuce ni, baka da mahaifin da ya fi ni. Tsakanina da ni da mahaifinka mu biyu aka haifa aka bari a cikin duniyan nan. Ya zo ya rasu, mahaifiyarka ta rasu, kake guri na. Har Allah ya rayar da kai ka girma. Muna tare da kai amma ka tsallake ni ka ce bari ka je ka dawo. Shikenan ka tafi baka kula da ni ba, ka tafi ka bar ni. Sai yanzu Allah ya nufe ka da dawowa gidan nan.
Ki yi haƙuri yaya. Insha Allahu yanzu na dawo. Duk wani abin da kike buƙata na kulawa za ki samu. Kuma insha Allahu ba zan ƙara tafiya na barki ba.
Haka ake rayuwa. Shikenan ka tafi ka bar ni, ba wanda yake kula da ni.
Ki haƙuri don Allah. Insha Allahu haka ba za ta sake faruwa ba.
Taɓijan. Haƙiƙa muna cikin matsananciyar tashin hankali. Ta yaya za mu tabbatar wa hukuma cewa Jamilu babu hannunsa a cikin wannan abin? Eh, bayan ya riga ya ɗaure kansa. Eh, ya tabbatar da kansa cewa da hannunsa da komai nasa a cikin wannan abin. Ta yaya?
Ni kaina inna na gaskata haka a cikin zuciyata. Mijina ba zai taɓa aikata laifin fyaɗe ga wata ba, watan ma matan aure. Balantana kuma haddasa hannu a laifin kisa. Gaskiya wallahi mijina ba zai aikata wannan ba.
Amma Zahra, tun yaushe wannan alaƙar ta fara faruwa? Kin san fa an ce waye adon tafiya. Dole ne mu koma da baya, mu gane ta ina suka fara wannan alaƙa da wannan mata, Jamilu. Eh? Dole ne fa. Amma in ba haka ba yana cikin ruwan tsindin fa. Ko in ce muna cikin masifa gaba ɗayan mu.
Ina kwana 2 Jamilu baya cikin hayyacin shi. Gabaki ɗaya duk wani abin da zai yi, hatta sunana idan zai ambata sai ya kira ni da sunan matan nan. Wallahi baya cikin hayyacinsa.
Shi yasa nake tunanin babu ta yadda za mu gano bakin zaren nan. Sai mun tabbatar mun gane menene alaƙar Jamilu da wannan matar Hajiya Zuhura.
Amma abin da yake ɗauran kai shine ta yaya har aka yi aka fara zargin cewa ya yi kisan kai?
Najibullah, ɗan uwanka ya haɗu da makircin masu makirci.
Abin da yake ban mamaki shine ta yaya duk mutanen cikin garin nan a rasa wanda za a zarga da cewar ya yi kisan kai ko za a ƙala wa sharrin ya yi kisan kai sai shi?
Ni ka gani, ni kaina ban san dalilin su na zaɓar shi ba Kamar shi ma yadda bai san dalilin da ya sa aka kala masa ba.
Kai, yaya, wannan al'amarin da akwai matuƙar sarƙaƙiya da ruɗewa a cikin shi.
Kuna ji? Ni yanzu zan zuba. Idan boss ɗin ya zo kawai sai a jawwalo ni kawai sai ku koro ni sai in zo. Saboda akwai wasu ɗan uzuri da nake da shi very important ban riga na kammala ba. Kaga kuma gashi mun zo muna ta jiransa. Amma kar ku ce mai kawai cewa ne ba gajiya da jiransa ne ba. A'a, kawai ina da wani uzuri ne yanzu yanzu mai emergency kawai za ku iya mai keja ma ku ce mai Umma ce ta kira ni kawai.
A'a, ni na san mukullin da zan mas.
Da ɗan adam ka nuna mai kawai Umma ce ta kira ni ya.
Ba ka da matsala, zan mai ƙyartu.
Sai na ji.
Ba matsala.
To ya sanar da kai yanzu inda zai tafi?
A'a, bai faɗa min ba. Amma sai dai ya faɗa min cewa sanar da ni zai iya jefa rayuwata a cikin makamanciyar matsalar da ya tsinci kanshi.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Allah ka bashi mafita ya Ubangiji. Allah ka bashi mafita, Allah ka fidda shi a wannan kangi da ya shiga.
Amin ya Allah.
Mai gida, lafiya kuwa muka ji irin wannan kira cikin gaggawa haka?
Majushi, Kwantala.
Mai gida.
Ina so ku saurare ni da kyau. Ya kamata ce kun sani hadari ya taso kuma gari ya yi duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, wannan wace tsohuwar jarfa ce ta taso ne?
Ba sabuwar jarfa ba ce. Wannan hadar na tabbata zai zubar da ruwa. Kai dai abin da nake so da ku kawai ya kamata ku yi saba. Ko kuma duk abin da yake faruwa sai ku jawwalo na ciki.
To mai gida, ka ce ba sabuwar jarfa ba ce ba. Kuma ni na san cewa kwana biyun nan ka yi suluki. To wani sabon lamarin ne kenan.
Ban gama haɗa zaren ba, amma ku bi komai a hankali. Sannan ku sanar da uliya, sannan kuma ku yi taka tsantsan halin da ake ciki.
Amma mai gida, har yanzu baka sanar da mu abin da yake faruwa ba.
Kar ka damu da wannan, kai dai kawai ka iya takunka. Idan ba haka ba kuma za ka tsinci kanka ka ci sarƙa wallahi.
Ba mutum.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata gashi yanzu.
Salamu alaikum. A'a. Na ta shiga ne.
Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani waƙa duniya.
La anti, kin dawo?
Wallahi Laure, na dawo.
Tun da ina cikin layin ki baya shiga.
A'a, ban gane cewar sai yanzu na dawo ba. Wai zaman ki nake ne a cikin gidan nan, kina manta cewa ke yar aiki ne a cikin gidan nan ba abokin shawara ta ba? Me yasa ke saka kanki a cikin al'amura da dole in zan fita ko kuma in zan da sai kin san fita ta da dawa ta, akan wani dalili?
Da na take layin ki bai shiga ba, shine ko sai na tunanin ko ba lafiya ba.
Kin ga, kar ki ƙara yi min irin wannan abun, bana so. Shishigin ki a cikin gidan nan ya fara yin yawa. Dala can ki tafi ki bani guri, mara kunyar banza. Iskancin banza. Yarinya kawai idan na fita sai ki bi ki rinka saka min ido. Na san maganin ki, sai na ɗauki mummunan mataki akan ki a gidan nan.
Yes, haka ne. Kwarai ku hakan yayi. So ka san me za a yi, if that is the case, bari na baka lambar wayarsa, idan ka je sai ku haɗu da shi kawai ka same shi, zai baka dukkanin information sun da kake buƙata. Ya ga lambar sa anan, 080 sa 34 61 ya 70 81 80. Yeah, you can just go there and call him. Yeah.
Ranka ya daɗe sa.
Okay, ina zuwa, I'll call you later. Zan sake kiran. Yeah, Sergeant.
Ranka ya daɗe.
Yeah, zauna.
Okay, sir.
Menene update ne game da kesin na nasu?
Sa, babu wani information dangane da hakikanin inda Nanasu yake. Amma har yanzu muna iya bakin ƙoƙarinmu. Sai dai akwai wani information da nake tunanin yana da alaƙa da wannan case ɗin.
Good. Wane irin information ne?
Na samu bayanai kaɗan akan shi, don yanzu na tabbatar da akwai soyayya tsakanin shi da Hajiya. Kuma ina zaton da haɗin bakinsa aka kashe Alhaji Bello. Kuma aka san yadda za a laƙaba maka sharrin kisan kansa. Hello? Hello? Hello?
Duk yanda na riƙe ki amana, na janyo ki a jikina, na kula da ke a matsayinki na 'yar aikina, na riƙe ki tamkar ƙanwata, amma ki rasa wanda zaki ci amana sai ni?
Anti, bayan da ke tunani ba ne.
To yanzu ke menene riban ki a bibiyar sirrina da kika yi da tona min asiri da kika yi? Me riban ki?
Amma anti.
Kin ga, ke yanzu har kina da bakin magana? To bara ki jin faɗa miki.
Ranka ya daɗe, akwai wani baƙo da ya zo yau ɗin nan gidan suna nasu. Da na zurfafa bincike, na gane cewa ƙaninsa ne.
Good.
Duk da cewa yana zaune, amma yau kimanin wata 8 zuwa 9 bai je gidan suna nasu ba. Sakamakon sun samu matsala ta family.
Good. What do you think? Kana tunanin kamar shi ƙanin nasa zai iya sanin inda Nanasu yake kenan?
Ranka ya daɗe, hakan zai iya faruwa. Da na zurfafa bincike na, na gano cewa lebura ne. Kuma a jiya ma Nanaso ya je wajen aikinsa, kuma an bani tabbacin cewa sun tattauna, amma ba mu tabbatar da me suka tattauna ba.
Good. Idan haka ta faru, so wannan ya tabbatar mana da cewa shi a yanzu ya san inda Nanasu yake. Idan ma yanzu bai sani ba, to tabbas ya san final destination na Nanasu.
Haka ne, ranka ya daɗe.
Good. A ci gaba da sa ido a kai.
Okay, sir.
You are doing great.
Inspector, na kira ka ne akan maganar neman Nazifi, a ina muka kwana?
Eh, muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen neman shi. Don yanzu haka ma ina kan bincikar abokan shi da muka kama.
To amma mahaifiyarsa fa, ba ka tunanin za a iya samun wani abu daga wajenta?
Na ziyarci mahaifiyar tashi, kuma da na je gidan na ga akwai ƙanin shi. To amma dukansu babu wanda ya san ina ya tafi ko kuma ta ina za a fara neman shi.
To, yanzu dai a taƙaice dai kamar muna neman allura ne a cikin ruwa kenan. Amma fa kuma fa shi sananne ne a area ɗinsa, ya kamata a ce an samu koda wanda ya ji labarinsa ne ko kuma ya ga giftawarsa.
Hajiya Zuhura, ina aiki na, ina bakin ƙoƙari na, don haka ki rabu da ni. Na yi aiki na, idan ba kya so, na bar ki ki da kanki.
To ka dai ji yadda muka yi da shi, yanzu menene mafita?
Mafita guda ɗaya ce. Na fuskanci matsalar ki ba iya kaɗai tana nasu ba ce. Shi ma wannan alhajin lalle yana buƙatar neman hukunci.
Shi wannan ka bar min komai a hannuna. Na tabbatar da cewa zai gaji dan karan kanshi ya daina kirana, saboda ni a yanzu babu wani dalili da zai sa in neme shi da kaina.
Ko da ke baki neme shi ba, lalle shi zai neme ki. Ta kansa zan fara kafin in bi ta wannan yaron.
Amma kuma shi ma fa.
Waye?
Kaga my love, daddy ne yake kirana.
Bari in gama waya, zan dawo yanzu.
Lokaci ya yi da ya kamata in hukunta wannan mutumin. Sai na ɗau fansar cin mutuncin da yawa mahaifiyata. Na rantse sai na bazar da shi.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata. Gashi.
Ya gabayinta da wancan ɗan sandan uwa fa ba ɗan sandan gaskiya ba ne.
Da alama gaskiya na kasko ne.
Dar saboda in ba na kasko ba, babu yacce za a yi bar wannan ya tafi.
Dar.
Kuma a tunanina da lissafin da binciken da ka yi, a sawanyarsa ta ci dodo. Ta ci dodo, makauniya ce, kuma a gidan na so shi kaɗai ne. Me ya kawo wannan gidan? Kai za ka shiga ko ni in shiga?
Ka shiga, ni kuma zan tane shi.
Ka kirawo yara su tarfa wancan, su tabbatar mana na kasko ne ko na dar ne.
Idan na tane shi. Ranjan walulu.
Su kuma zan shiga masu da wani saki sai in gano inda na san ya ce. Yanzu kai gaggawa kirawo yaran.
Luku, tare mun bakin hanyar nan. Akwai wani mai shige da ƙashi, kawai i mai kwaba zan ƙaraso wajen.
Barka da dare.
Yawwa, barka dai.
Ya gida, ya girma?
Lafiya lau.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Ni dai sunana Nasir Usman.
To.
Daga hukumar da take kare hakkin bil'adama. Ya so na zo ne akan batun Nazifi ɗanki. So mun samu labarin abin da ya faru da shi, to ba mu tabbatar da abin haka yake ko ba haka ba, shi yasa aka wakilta na akan in zo ni in ji yadda abin yake. So idan da yadda za a taimaka, sai mu taimaka kamar yacce hukumar mu ta saba yi.
Kai, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Wato ku masu taimakawa ne.
Dar.
To Allah mun gode, mun gode Allah. To yanzu ya za a yi kenan?
Eh, shine muke so mu ji yadda abin ya faru daga farko har ƙarshe. To ta nan ne za mu duba mu gani idan abin da ake zargin sa bai aikata ba, to ba yacce za a yi a zalunce shi. So cikin taimakon mai duka za mu shiga sabgar a warware komai. Idan ma ya aikata laifin, to za a samar masa sassauci wajen hukunci.
Allah sarki, alhamdulillah. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka, Allah ya taimaka. To kai Najibullah, gaya musu man duk abin da ya faru. Gaya musu.
Inda a ce na sani ko iya tsoratarwar da waɗannan 'yan sandan suka yi min ma, ai da na faɗa. Kuma Nazifi babu wanda ya isa ya san inda yake, tunda har bai so a sani ba, tunda bai faɗa wa kowa ba. Ko da a ce na sani ma, ni babu wanda zan faɗa ba, zan faɗa ba.
Kai yaro, hukuma ba wasa ba ce ba. Idan har ka sani ɗin aka ce ka faɗa, dole sai ka faɗa. Shi ma ɗan sandan da kai magana bai san aikinsa ba ne ba. Ba a gaya wa hukuma haka, kaji?
Shikenan.
Ka saita harshenka.
To, ku yi haƙuri.
Saboda ga wannan sai a siyi wani
A'a, da kun bar shi ma, ku bar shi kawai.
Kuma dai?
Kai ka saka ni.
To.
Shikenan, gashi gashi nan, gashi nan.
Na'am, To, madalla, madalla.
Nan ne, gashi nan.
An gode. Madalla.
Wannan 20,000 ne ina jin.
Nawa ne?
Ba zai wuce 20,000 ne daga ai daga taɓa su kin san mu a can ba sai mun ƙirga ba.
20,000? Eh, ai na Eh, haka ne.
Yawwa. To, amma yayi gaskiya wannan mutumin ni ban yarda da shi ba. Saboda wannan ban yarda da cewa wannan mutumin mai kare haƙƙin ɗan adam ba ne ba. Kin ji shaƙar da ya mun, kamun da ya mun, na ɗauka ya karya mun wannan ƙashin.
Yaushe yanzu?
Yanzu Wannan mutumin bai kama da mai kare haƙƙin ɗan adam ba, sai dai mai tarwatsa haƙƙin ɗan adam.
Kai. Subhanallahi, to Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya tsare.
Su ce ma komai ba?
Ba abin da suka ce, na garan ka ɓaci.
Kawai mu je. Zo mu duba.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya. Shin ta ya zan gane ta da rayuwa da mutuwa?
Eh, ina jin ka, amma me yasa ka kira ni yanzu? To menene? Ina sauraron ka. A'a, amma me yasa ka tambaye ni? To me kake so na yi yanzu? To shikenan, zan bincika.
Me za ki bincika?
To shikenan Gwaggo, idan an bincika zan kira ki. Dama Gwaggo ta ce a tambayar mata farashin man gyaɗa a cikin gari, shi ne ce mata zan bincika.
Gogo kuma man gyaɗa? To ita ko me za ta yi da man gyaɗa?
Ai da yake kawo yana noman gyaɗa, wataƙila mai za su yi, shi yasa ce in tambayi farashin.
To amma dai
Haka me ya faru na ganku haka?
Babu komai, kawai dai muna ɗan yin magana ne. Kin ga Laure? Zo ki ce ki je ki gyara min ɗaki. Ya aka yi ka samu damar shigowa cikin gidan nan?
Duba wayarki.
Bayan kwalawa sun zo cikin darin suka duba ba su komai ba, suka tambaya suka ce musu su ba su san komai ba su umma. Ko ba haka ba? To kwalawan suna fita babu jimawa sai ga wasu mutum biyu sun ƙara dukowa cikin gidan. Wai kawai sai na ji sun ce wai su masu kare hakkin ɗan adam ne. To amma ni kuma ban yadda da su ba. Ka gane, a cikin mutum biyun nan ni dai duk da dai ban san wannan wanda ka ce yake bibiyar rayuwarka ba, a cikinsu dai akwai guda ɗaya wanda shi ne a ciki, duk da ban san waye shi ba.
Babu wata hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ta zo gidanmu domin ta kawo min agaji ko ta zo nema na. Amma abu ɗaya na sani, shi wancan gayan da yake bina, na rasa menene alaƙa ta da shi ko kuma menene alaƙa shi da Hajiya Zuhura.
Kuma gaskiya fa ni ma fa boss ta takance ba. Dole ina mamakin wannan abu.
Zalima, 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 zalima.
Ina hijabin da na ce ki saka saboda sake?
Oh, kaga wallahi na manta. Ka san Allah ya zuba min mantuwa wani sa'in.
Ina ta kaba salon a ce na sai ai ana sake.
Ka san wani sa'in Allah ya zuba min mantuwa.
Wannan shi ake kira sake.
Ko ba sake ba.
Sunansa sake. Eh, ba na son zuwa gidan ku nake ba ne.
Amma sai da ba sai.
Dole ce ta sa.
Yanzu daɗi zai hau faɗa.
Eh, ba son zuwa gidan ku nake ba.
Sai na fito.
Haba Zuhura, me ya fito da ke a irin wannan lokacin nan da kike ta kaba? Ko baki san haramun ne ki ringa yawo haka barkate ba?
Wallahi Abba, gabaki ɗaya hankali na ya ƙi kwanciya ne, na kasa samun nutsuwa, sai in rinƙa jin kamar wani abu zai zo ya same ka. Ka san na saba zuwa in ganka da sati.
Babu abin da zai same ni Zuhura, amma gaskiya fitowar ki haka bata dace da ke ba.
Jibiyan da kika yi duhu, kika yi baki, kika rame.
Haka ne Abba, amma dai kawai dai na kasa samun kwanciyar hankali ne. Ka san yanzu duk duniya babu wani abu da ya rage min sama da kai. To matuƙar ban ganka ba kwata-kwata bana samun nutsuwa. Dan Allah Abba, ka rinka kula min da kanka.
Allah sarki Zuhura, wannan kalaman nan naki ya sa na tuna da mahaifiyarki, ta kula da ni sosai kafin sa'in ya cin mata. Allah sarki, idan kina wasu kalaman sai ki ringa tuna min da ita, wato mutuwar tata ya zama sabo uwa kamar yanzu nan ta mutu. Ya kamata yanzu ki tashi ki koma gida Zuhura, mutukar fitan nan taki bai zame miki dole ba, ki ringa takaita fitarki.
To shikenan Abba, insha Allah rabbi zan kiyaye. Bari in tashi in wuce.
To madalla, madalla.
Allah ya ƙara maka lafiya.
To madalla.
A tashi lafiya.
Na gode. Kuma Zuhura manta da wayar tata ta yi a nan? Zuhura! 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 Zuhura!
Ah, na'am Abba.
Ga wayar kin manta.
Wayyo, garin sauri na manta da shi ko? To shikenan Abba, sai mun yi waya. Na gode. Bismillah Allah.
Wannan yaron me yake yi a wajen Zuhura a daidai lokacin da take takabar mijinta? Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairal minha.
To yanzu bari in shiga cikin gida in huta ko? Na gode, sai mun yi waya ko?
Ke mai a ciki? Ce maki akai na gaji da ganin ki.
To ai ka san na gaji ne sosai. To yanzu abin da zai faru shine bari in shiga cikin gida in dan watsa ruwa, in dan samun sallami Laure, sai in shigo da kai sai mu ci gaba da hirar mu ko?
Minti 15.
Hakan ya mun.
Wace ce farin ciki na zalima, zalima? Wace ce bakin ciki na zalima, zalima?
Wai ka kansu da abubuwan da za mu. Ina da aiki yau.
Zalima, zalima.
Yawwa.
Ranka ya daɗe, barka da aiki.
Yawwa, ina sauraron ka, barka.
Yawwa. Da farko dai sunana Kamal SB. Sufurtanda a wannan hukuma taku ta polis. Amma ta farin kaya.
Ok?
Ni ƙani ne ga Alhaji Bello, wanda kes ɗin kisansa yake ƙarƙashin ofis ɗinka. So, na ji daɗi sosai da aka ce kes ɗin a hannunka yake. Ganin daɗewarka kana aiki da kuma gogewarka. So, yanzu ya ake ciki dangane da wannan kes? Me kuka gano? Me kuka fahimta?
So, in kasancewarka ma'aikaci, ka san wannan abu ne da ba kamar directly za mu kirawo shi da fashi da makami ba. Saboda abu ne wanda shi kansa wanda ya aikata laifin, ko in ce waɗanda suka aikata laifin, sun bi wani tactics ne. Na farko dai sai da suka fara shiga jikin shi Alhaji Bello da kuma ita matarsa. Daga baya sai suka aiwatar da abin da yake ƙudurinsu. Saboda haka kaga directly za mu iya kiran abin da criminal breach of trust. Kaga abu ne da yake da gaɓoɓi da dama. So dole abu ne da yake buƙatar sai an yi expanding ɗinsa kuma an bi shi gaba gaba, wanda duk ka san da haka. So this is the where we are a wannan case yanzu.
Okay. To na ji daɗi da Allah ya sa kes ɗin A hannunka yake, kuma duba da yadda ka daɗe a wannan aikin, ba na shakka a kanka. Sai dai kawai wani abu nake ɗan tunani. Shi wanda ya kisan.
Wai me yake faruwa ne tun ɗazu daga cikin gida ke jin? Me yasa kake irin waɗannan abubuwan ne?
Don ranar da na tuno cewa a wannan gidan a nan wani ya fara yin rayuwar aure da ke, haushi nake ji. Ji nake kamar ne ta bubbuga wa kaina wuƙa ko kuma ke in buga miki.
Haba dan Allah, ka rinka haƙuri mana, yanzu ba gashi nan komai ya kusa daidaita ba.
Kawai sai mun yi waya.
Amma ai na ga abubuwa sun kusa daidaita.
Kawai ki ware.
Da kaga ga yanayin yadda abin ya faru, yana tare da shi, an aminta da shi, ya san wasu abubuwa da dama. Sai nake tunani, anya shi kisan na biyan buƙatar kankin kan wanda ya kisan ne? Ina ganin kamar there are so many complicated issue behind the murderer. Yallaɓai, aikinka ne, ka sani, kuma ina so kai tunani akan haka.
With due respect, ka san yanayin yadda aiki yake. A duk lokacin da aka ce suspect is at large, so ba za ka iya samun exact abin da kake iya buƙata ba. Though mun kama ɗaya wanda ya yi confessing da bakinsa cewa ya yi raping ma na matarsa, ya confess ba wani wuri. So shi wancan da yake at large, da a ce ya shigo hannu shine kaga idan muka samu abin da muka samu na information a wajensa, idan muka tara shine za mu iya tabbatar da in ma da wani abu a ƙarƙashin ƙasa ko kuma there is somebody behind this issue, so ta nan ne za mu iya ganewa. But at least we are trying our very very best.
Okay. Thank you so much, officer. Na ji daɗin wannan al'amari kuma muna godiya sosai. Allah ya yi jagora, ya sanya a gano wannan al'amari, wannan maƙarƙashiya da aka yi wa ɗan uwana cikin sauƙi. Sannan kuma ni abokin aiki ne. Duk sanda kake neman buƙatar taimako dangane da wannan al'amarin, ko da na shawara ne, you are welcome. Na gode. Till we meet.
Thank you.
Anti, bayan da ke tunani ba ne.
Saboda baki da kunya, ko wani ne zuga ke ce ki ci amana ta zaki iya? Na riƙe ki tamkar ma ni na aife ki karewa? Abin da zaki rinka yi min kenan?
Superintendent Kamal SB from DSS Department. Lallai ya zama mun dole na kawo ƙarshen wannan nanasa kafin wannan mutumin ya riga ni zuwa gare shi. Don na tabbatar ba zai ƙi farautar shi ba. Kuma tun yanzu na fuskanci akwai shakku a zuciyar shi. Idan kuma na sake ya gano wani abu, kwaɓa taruwa za ta yi.
A'a, ya na ka dawo ba ka ce mu zaka wuce ba?
Mota ta ce ba ta tashi ba. Ɗazu kafin ki fito na ji hayaniya. Yanzu ma sai na ƙara ji, na zaci wani abin ne ya faru, shi yasa na dawo.
Wai ka san munafurcin da yarinyar nan ta yi min? Kawai ta ɗauki bayanai na tana zuwa tana faɗa wani a waje, kawai na zo ɗazu na kama ta na ritsa ta tana waya, duk abubuwan da nake gabaki ɗaya ta gama juye ma wani.
Yarinyar nan ka san yadda nake riƙe ta tsakani da Allah? Kamar fa ni na haife ta baka na ɗauki yarinyar nan.
Ke, kina so ki mutu? Kina so babarku ta baje? Daga yanzu kin yi ritaya da yi ma aiki. Idan baki abin da na ce ba, zan maki ritaya daga duniya. Ki kirawo shi. Ki ba shi labari akwai muhimman bayanai. Idan da dama kina so yau ku haɗu. Ki kuma ƙara da goga cewa baƙon da yake zuwa wurin Hajiya Zuhura yana cikin gidan suna magana. Kirawo shi yanzu.
Ki kirawo shi na ce!
Stop it!
Lafiya ƙalau. Akwai wani bayani mai ƙarfi, amma ba zai yiwu in faɗa maka shi ta waya ba. Dole sai dai mun haɗu. Idan da hali yanzu, don mutumin da ka sa ni bincike a kansa, yanzu haka suna tare a cikin gida, shi da Hajiya Zuhura. Shi yasa na samu damar fitowa. Tam shi kenan, sai na ji ka.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Wa nake ji kamar Nazifi?
Eh, yaya ni ne. Yaya, dan girman Allah, ki haƙuri. Na san cewa duk ni ne silar da kuka faɗa cikin wannan halin.
Sun zo fa sun tafi da shi. Bai ji ba bai gani ba. Aka tafi da shi. Saboda Allah, yanzu wa san halin da yake ciki.
Na sani yaya. Na sani. Amma na miki alƙawari insha Allah sai na dawo miki da Najibullah gidan nan.
To, Allah ya sa.
In Allah da zan dawo miki da shi nan kusa ba da daɗewa ba.
To shikenan. Allah ya sa hakan ne.
Amin. Ki haƙuri yaya. Dan Allah ki haƙuri.
Zura, mu haɗa da muka saba haɗuwa da ke. Ya, this is serious. Yanzu yanzu nake da buƙatar ki zo gurin mu haɗu, kin ji ko? Just now, yanzu kawai mu haɗu a gurin, ki je gurin za mu ga nan zuwa.
Ke, kin yi tunani abubuwan da na gaya miki kawai na gaya miki ne don tsorata ki ko in ji daɗi? Wasa ne ko kuma in tsorata ki? Ba ke tunani zan aikata abin da na ce ba.
Wallahi ban sanar da shi komai ba.
Idan baki sanar da shi ba, ya aka ya sani?
Amma kuma ta ya aka yi da na je wajen sai na ga ɗan sanda, ta ya aka yi ya sani? How? Kin ga, shiga ciki.
Kamar ya ta shiga ciki?
Ta shiga ciki mana mu san menene mafita, wuce tafi.
Shiga ciki kuma. Duk wata mafita a gurin waccan take. Kai.
Me haka?
Ni za ki raina hankali? Na fara zargin cewa da sa hannunki a cikin komai. Mun tafi da yarinya. Kina sana ta ce kai ya zo. Ɗan sanda muka tarar a gurin. Kin san halina, duwalar da na sha a kanki za ta zama ta banza. Na rantse in kika ci amana da sai na bazar da ki. Na bazar da asawanki.
Me yasa baka da tunani ne? Me yasa baka da lissafi? Duk abin da ka saka ni in yi na yi sannan zaka zo kana faɗa min wannan magana? Kar ka manta ka saka ni na auri Bello. Na samu ciki ka saka ni na zubar. Karshe ma ka saka na kashe shi gabaki ɗaya. Amma yanzu ni kake zuwa kake cewa ni zan ci amanar ka a haka? Ba za ki shiru ba, na gaji da wannan.
Halin naka sai kake dole sai.
Waye shi?
Ƙanin Bello ne.
Wani lokaci, wani zamani, wani ƙarni ne. Wani ƙarni ne, wani zamani, wani lokaci.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka, za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road, daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago, daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi, daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.